Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 304. A wannan karan za mu sake tattaunawa game da wasu abubuwa da suka wakana a game da wato musayar fursunoni tare da matsayar da ake ciki a kai a yanzu, musamman ɓangaren da Trump ya faɗa na yin barazanar buɗe ƙofofin wutar jahannama. Gashi ranar ta cika, ranar wato Asabar 12 na rana an yi musayar fursunoni ba daidai da yadda Trump ɗin ya tsara ba, wanda hakan ya janyo tambaye-tambaye. Hamas sun saki fursunonin Isra'ila mutum uku, wanda ɗaya ma daga cikinsu ba Amurke ne. Ɗazu a gurin mun saka muku wani hoto da muka yi screenshot daga BBC sashen Hausa cewa wato Netanyahu ya gode wa Trump game da Hamas sun saki fursunoni mutum uku. Wannan abin dariya ne, domin kuwa kamar yadda na faɗa a group, babu wani baƙon abu wanda wato barazanar Trump ta haifar a cikin musayar fursunonin, kasancewar dama can dai wannan mutane ukun shine abin da aka tsara. Da haka babu wani sabon abu da wato maganar Trump ta haifar a cikin wani abin sama da fargaba da aka shiga da razani. Duka maganganun Trump waɗanda ya yi gabanin wato musayar fursunoni maganganu ne masu cin karo da juna, tafka da warwara ne. Misali, idan muka ɗauko a baya ya bayanin cewa zai ainihin ƙwace iko da Gaza, ya dace siyanta zai, ya dace ba fa siyanta zai ba, zai mulke ta ne, zai shugabance ta ne. Duk waɗannan maganganun sun kasance a cikin maganganun Trump waɗanda suke cin karo da juna. Haka zalika da Hamas suka dakatar da wato musayar fursunoni, ya faɗi maganganu masu cin karo da juna cewa zai buɗe ƙofofin jahim idan Hamas ba su ainihin saki dukkan fursunoni ba, bai yadda da a sake su tsilli-tsilli ba gaba ɗaya. Kuma ƙarshe dai Hamas ɗin suka zo za su saki mutum uku, gabanin su sake sun aka masa tambaya kamar da muka faɗi a wancan shirin game da haka, ya ce al'amarin yana hannun Isra'ila, bai san me zai faru ba gobe, kaza da kaza. Daga cikin maganganun sa ma akwai inda Trump ɗin ya ce wato ya sa ido ga za a kiyaye sharaɗin da aka sa ko ba a sa ba. Duka waɗannan maganganu na Trump suna nuna maka a fili cewa Trump kawai ɗan siyasa ne mai yaɗa wato jita-jita ta siyasa cikin jama'a, yana da barazana sosai. In ka so kana iya kamanta abin da Trump ya da yanda Buhari ya karɓi mulki a Najeriya, ana jin tsoron sa kura ta shigo, to amma kuma ashe dai fatar akuya ce. Ala iya halin barazana ce kawai a baki, amma aikace akasin haka ne zai iya kasancewa. Tabbas Trump yana da jununi, yana da abubuwa kala-kala, in ya ce zai abu yana da taurin kan ya aikata. To amma dai siyasar ta canja salo, yaƙin ma ba na jiya ba shine na yau ba. Waɗanda suke faɗa da su a jiya ba su ne yau ba, Hamas ɗin jiya ba su ne yau ba. Gaba ɗaya Falastinawan jiya ba su ne yau ba, ta fuskar tattalin arziki da ta fuskar makamai da ta fuskar haɗin kai, duka sun bambanta da lokacin da ya mulki saboda wasu ci gaba da suka samu sama da wato baya. Da haka maganganun Trump, ni abin da na ji tun lokacin da ya fara waɗannan maganganu ban faɗa ba ne kawai. Ban sani ba ko na faɗa ɗin, amma dai ina ji ban faɗa ba. Na dai ji a raina cewa Trump yana so ya amfani da yaƙin baka ne kawai. Wato dama dai ya lashe takobin yana so ya kawo ƙarshen yaƙin Gabas ta Tsakiya da na Ukraine. Wala Allah a tasa siyasar yana ganin wannan barazanar za ta tsorata Hamas su saki fursunoni, ƙarshe kuma kaga zai iya dakatar da yaƙin ta wata fuska, wato fuskar da za a ce Isra'ila ce ta yi nasara. A dakatar da yaƙin ba tare da a ce bisa sharuɗa aka karɓi wannan wato tsagaita wuta ɗin ba. Ina zaton yana so ya amfani da wannan damar wanda hakan zai faranta Isra'ila, amma idan hakan bata faru ba dole zai bi a dakatar da yaƙin ta wata fuska wacce take shine sharuɗan Hamas waɗanda dole Isra'ila ta so ko ta ƙi, shine an tsaida da yaƙi bisa sharuɗa irin wanda ake ginda tsakanin ƙasa da ƙasa, tsakanin Isra'ila da mutanen da suke kallon su a matsayin 'yan ta'adda. Wannan shine haƙiƙanin abin da nake hasashe zai faru a ƙarshe, kuma shine makomar wato musayar fursunoni a yanzu, domin ana kan mataki na biyu wanda muka yi magana a kai da shi ne za a tattauna kuma a dakatar da wannan yaƙi gabaki. Da wannan nake cewa Netanyahu ya so ya amfani da wannan damar ya lalata shirin musayar fursunoni, a wato afwan shirin dakatar da wannan yaƙi gaba ɗaya, saboda an zo kan matakin da Netanyahu ɗin baya so. To Trump ya bi abubuwan da ya bi shi ma da nasa manufofin, buƙatar sa bata biya ba, ƙarshe dai an yi musayar fursunoni bisa sharaɗan Hamas. Da haka Hamas sun saki fursunonin Isra'ila mutum uku, yayin da su kuma Isra'ila suka saki kusan kimanin mutum 370, duka Falastinawa ne. Wannan shine mafi girman musayar fursunoni da aka yi daga ɓangaren Falastinawa. Tun da aka fara wannan yaƙi ko wannan musayar fursunoni, Isra'ila ba ta taɓa sakin adadi mai yawa irin na yanzu ba, mutum 300 da kusan 70, 369, 370 ba ɗaya Adadi ne ba kaɗan ba. Daga cikin su ma akwai mutum 33 waɗanda aka yanke musu hukuncin kisa, hukuncin ɗaurin rai da rai. Daga cikin su har da Ahmad Barghouti, a ɗan uwa a wajen Marwan Barghouti. Mun yi maganganu akan Ahmad Barghouti da Marwan Barghouti a baya lokacin da aka fara tattauna wannan musayar fursunonin a kashi na uku. Ina zaton akan kashi na uku ne ko na huɗu, akai na'am akan kashi na uku ne. To saboda haka an saki Ahmad Barghouti, duka waɗannan fursunoni sun dawo, sai dai abubuwa da yawa sun faru waɗanda suka ɗauki hankali, yanayin fursunonin Falasɗina da yanayin fursunonin Isra'ila. Daga ɓangaren fursunonin da ke hannun Yahudawa na Falasɗinawa, waɗannan mutum 300 ba a ba da su a yanayi mai kyau ba, an ga wasu hotunan su a gurfana akan gwiwoyi yayin da ba a dai darata su ba. Ma'aikatan prison ɗin Isra'ila suka tirsasa musu saka riguna wanda wato wanda suke ɗauke da logo na David Star, wanda daga ƙasa kuma aka rubutun cewa "will not forget", ba za mu taɓa mantawa ba. To wannan riga ba ta yi musu daɗi ba su Falasɗinawa, hakan ce ta sa ma suka ciccire wato rigunan su na ciki waya suka dado su sama suka dan su rufe rubutu ko saƙon da ke jiki. Wannan wani abu ne da ita Isra'ila ce daga ɓangaren ta, sannan aka ɗora su a cikin manyan basa-basai aka wuce da su yammacin gabar tekun Jordan. Da haka ne Falasɗinawa suka iso Gaza cikin farin ciki. Dubunnan Falasɗinawa sun fito domin tarar iyalansu cikin farin ciki da murna yayin da suke ta ko abin afuwan farko na farin ciki game da rungumar juna. Daga cikinsu akwai tsofaffi da mata da yara masu matsakaitan shekaru. Akwai wanda ya kwashe watanni da yawa, akwai wanda suka ɗauki watanni a tsare a hannun Isra'ila. Ba shakka mafi yawa daga cikin waɗannan mutanen ba su da alaƙa da yaƙi, ba masu ɗaukar makamai ba ne ba, kawai dai waɗanda Isra'ila ta riga kamawa ne hakan nan bisa zalunci bayan harin 7 ga watan Oktoba. Amma daga ɓangaren Hamas hakika sun mu'amalanci waɗannan fursunoni da mutuntawa daidai da yadda addinin su ya koya musu, sun kyautata su musu, sun mutunta su, har ma da ba wata yarinya karama kyauta wacce aka haife ta a yanayin da mahaifinta yake a tsare, suka ba wannan jaririya kyautar zinare. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, abin da yake tabbatar da cewa rigunan da aka sawa Falasɗinawa ba su yi musu daɗi ba, bayan sun iso Gaza sun yi bikin ƙona waɗannan riguna inda suka yi gangami, yan uwansu da maza da mata na tare da su, suka ainihin ƙona waɗancan riguna da ma'aikatan prison ɗin Isra'ila suka makala musu.
إشعال للنيران في الملابس التي أجبر الجانب الإسرائيلي الأسرى أن يرتدوها. الآن تخلع هذه الملابس وتحرق بالكامل في ساحة مستشفى غزة الأوروبي. تحرق الملابس التي أجبرت إسرائيل الأسرى المفرج عنهم في الدفعة السادسة أن يرتدوها ويدخلوا فيها إلى قطاع غزة. هم الآن خلعوا الملابس وقاموا بحرقها في ساحة مستشفى غزة الأوروبي. ربما الكاميرا تحاول أن تصل إلى هذا المشهد في داخل هذا المكان الذي نرى فيه اشتعالا للنيران في هذه الملابس التي أحرقت من قبل الأسرى وقاموا بخلعها ووضعها في هذا الموقع. فور الوصول إلى قطاع غزة قاموا بخلع الملابس التي أجبرتهم إسرائيل على ارتدائها وقاموا بإحراقها في ساحة المستشفى واستبدالها بملابس أخرى. وهذا ربما مؤشر حتمي وواضح على أن هؤلاء أجبروا على ارتداء تلك الملابس التي وضعت عليها نجمة داوود، وهم مكرهين ارتدوا تلك الملابس التي أكدوا بأنها مهينة ولا يرغبون في أن تبقى على أجسادهم النحيفة المنهكة التي تعرضت لصنوف التعذيب من قبل إسرائيل. ها هي تشتعل النيران هنا في داخل هذا المكان بعد إحراق هذه الملابس من قبل الأسرى الذين أصروا على خلعها وارتداء ملابس أخرى. وهذه
Haka zalika bayan wannan yana da kyau mu kalli wani ɓangare na yanda wato aka gudanar da bikin miƙa waɗannan fursunoni. A shirin da ya gabata mu saka muku wani bidiyo ba, bari mu saka muku bidiyon mu ganda masa ƙawata wannan waje, suka liƙa hotuna, suka rubuce-rubuce ɗauke da tutoci da logo-logo na ƙungiyoyin Larabawa na wato Falasɗinu da su mayaƙan Hamas da sauran abubuwa waɗanda aka gani a wajen.
בישרו לי שאני חוזר הביתה.
ואני אמור להיות שמח, אבל אני לא יכול להיות שמח כי אני משאיר מאחוריי את אחי איתן, לא רק את אחי איתן, אני משאיר מאחוריי גם את כל החטופים שנשארים פה ברצועה.
A bidiyon da Hamas suka saki a shafukansu, wannan ɗaya ne daga cikin fursunoni yake bayani gabanin a sake shi, kamar da za mu ga sauran biyun a cikin bidiyon. Daga nan gurin za su nuna yadda suka gudanar da miƙa waɗannan fursunoni zuwa ga iyalansu daga cikin Yahudawa, ko kuma zuwa ga wakilai na Isra'ila, gwamnatin Isra'ila waɗanda suka wakilci karɓar waɗannan fursunoni.
מר נתניהו, בתור חטופים, כל יום שעובר מצבנו מידרדר עוד ועוד ועוד יותר. אם זה פיזי, אם זה פסיכולוגי. הזמן אוזל. הזמן אוזל לי. הזמן אוזל בשביל החטופים. הזמן אוזל לכל המשפחות. הזמן שלנו אוזל.
שמי שגיא דקל חן מקיבוץ ניר עוז. לפני מספר ימים ישבנו יחד חמישה חברים שנמצאים כבר יחד יותר משנה בשבי, ופתאום נכנסים ומספרים לנו ששניים מאיתנו חוזרים הביתה ושלושה לא. אנחנו נלחמים על החיים שלנו, נלחמים על הבריאות שלנו. במקרה שלי זה היה עוד יותר מורכב, אחרי ניתוחים, עדיין פצעים פתוחים. יש לי ילדה שנולדה לפני שנה וחודשיים שאני אפילו לא מכיר, יחד איתה עוד שתי מתוקות ואשתי האהובה. וזה היה האות חיים הראשון שלי, אז עכשיו יש לי מה לעשות עם העגילים האלה.
הזמן של החטופים אוזל.
أيضا على يد هذا الأسير علامات التعذيب تظهر وعلامات التكبير تظهر. نتابع وإياكم. إذا الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة.
الحمد لله على السلامة. إيش شعورك اليوم؟ إيش شعورك اليوم وانت خارج السجن؟
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله طلعنا من قبر، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله. الله يسلمك.
على قلنا يا بلد، على قلنا يا بلد بالعربي.
الأسير غازي عليان يتفضل على المنصة. أهل الأسير غازي عليان يتفضل على السيرة.
Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama, da wannan ne aka zo ƙarshen musayar fursunoni zango na biyu, afwan, wato kaso na shida, wanda daga nan ne za a tafi kan mataki na biyu, wanda ake wato mataki na biyu shine wato maganar tattauna game da yadda za a kawo ƙarshen wannan yaƙi gaba ɗaya. Da haka yanzu abin da ake jira shine menene abin da wato Netanyahu zai faɗi, me abin da Trump zai faɗa bayan wato duka wannan ta wakana. Insha Allah ta'ala a gaba idan wasu bayanai sun biyo baya, insha Allah za mu dawo mu muku shiri akai. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.